Daga taskar Nabulsiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da jimirin sauraron mu, sa'annan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin, wato Daga Taskar Nabulsiya. Ina yi wa ɗaukacin al'ummar musulmin duniya fatan mun yi azumi da sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayansa tsarkaka. Allah ya yaye mana annobar nan, sa'annan ya bamu damuna mai albarka, amin. Kamar yadda ku sani, a kullum shiri ne da ke mai da hankali wajen miƙa wuya da zurfin tunani gami da dogon nazari cikin bincike tare da hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman ma dai mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. Duk da wasu lokutan mukan zunguro matsalolin maza, amma na matan su suka fi fintinkau. Na san kuma kuna sanar da sanin wannan tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma, wato White Blood Multimedia, ita ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin kai tsaye. Na san masu sauraro kuma za su ce, shin oganniya kwana da yawa ina ta shige ne? To ina neman afuwar ku bisa ga ji na shiru. Kun san fa an ce jiki da jini, kuma ga al'amuran rayuwar duniyar nan sai a hankali. Amma insha Allahu mun dawo muku gadan-gadan, inda yau da ku da su da ke da ma gabaki ɗaya zan kamo hannunku mu tsunduma cikin jin amfanin hulba ga rayuwar ɗan adam. Hulba wani ‘ya'ya ne da yake magani da dama, wanda wasu sukan san shi a ‘ya'yansa, wasu kuma garinsa suka sani, kuma yana da matuƙar amfani ta fuskoki da dama. Ana maganin ulcer da garin hulba, inda ake haɗa hulba cokali ɗaya na zuma mara haɗi a sha duk bayan awa 8. Hulba tana taimakawa akan ciwon tari mai tsanani wanda baya jin magani ko ya ƙi warkewa, da kuma ɓangaren matsalolin ciwon huhu ko asma, inda za a riƙa tafasa hulba ko a zuba a ruwan ɗumi a bar shi minti 10 zuwa minti 15, sa'annan a sha. Za a yi hakan sau 3 ne a rana har a samu lafiya. Hulba tana ƙara ma hanjin mutum ƙarfi ta fuskar narkar da abinci da kuma sauƙi wajen tafiyarsa. Sa'annan tana taimakawa mazaje wajen ba su nishaɗi da kuma ƙarin kuzari, musamman ta fuskar mazantaka. Idan an daka 'ya'yan habba tare da 'ya'yan hulba, sai a zuba a ruwan ɗumi a bar shi tsawon minti 10 zuwa minti 15 ko sama da haka. Sa'annan a sha in dai suna da kyau, babu algus a cikinsu. Kun san ana samun wasu marasa kyau ne, kuma in dai ku samu wanda basu lalace ba, wanda basu kwana 2 kenan ba, za a yi na kwana 2 ne zuwa 3 ne, za a ga sakamako insha Allahu. Hulba tana magance rashin bayan gida wanda yake faruwa sakamakon cin abinci mara tsafta da sauran rashin bayan gida wanda wasu matsaloli suke haddasawa. A samu cokali 2 na hulba da zogale a tafasa da ruwa kofi 1, in ya ɗan sarara a sa zuma a sha da ɗuminsa. Hulba tana tausasa gaban mace da buɗa shi, musamman macen da take da cikin da ya shiga wata 7, gaban yana yin ɗan roba-roba ne, sannan yana hana ƙaruwar da zata janyo wa gaban mace ɗinki. Za a samu garin hulba cokali 2 a tafasa a ajiye a roba babba, in ya ɗan sarara a shiga a zauna minti 30, sannan a shafa man zaitun a gaban. Sannan tana ƙarfafa mahaifa tare da nishaɗantar da ita ga mata, shi yasa mata kan yi amfani da ita wajen wata 9 domin samun sauƙi wajen haihuwa. Bayan haka, wajen karɓar haihuwa amfani da man zaitun yana sauƙaƙawa kuma ya taimaka wajen haihuwa lafiya ba tare da mace ta samu ƙari ba, ko da kuwa haihuwar farko ce. Wannan kam an jarraba shi ba ɗaya ba ba biyu ba. Hulba tana sauƙaƙa raɗaɗin ciwon mahaifa ko ciwon mara ta hanyar dafa ta ana shiga cikin ruwan na minti 10. Bayan an haɗa hulba da habbatus sauda da ƙusdul hinda, ana yin shayin sa tare da zuma ana sha. Hulba tana baiwa kafofin jini nishaɗi, tana ƙara sinadarin garkuwa a cikin jini, wanda hakan a ƙarshe zata iya sauƙaƙawa ciwon siga ga masu fama da ciwon siga. Za a yi wannan ta hanyar shan cokali 1 na garin hulba mai kyau a rana sau 3. Hulba tana rage yawan kitse a jiki wanda yake ƙaruwa, don haka a ƙarshe idan ana sha za ta yi reducing na hanyoyi na cikin jini wanda yake cutar da jiki tare da ɗagowa da mai amfani daga cikin jinin. Hulba tana ƙara ɓuɓɓugowa da ruwan nono, musamman ga mata masu shayarwa, shi yasa likitoci sukan bayar da shawara a riƙa shan man hulba sau 3 a rana. Sannan hulba tana da matuƙar amfani ta fuskar gyaran nono, musamman ka saka a cikin haɗin gyaran nono. Idan aka haɗa farar shinkafa, alkama, gyaɗa mai zabo, garin hulba, riɗi, gadalin nono, za a kai a niƙa su ne. Bayan an dawo a zuba man hulba da na riɗi kaɗan a ciki, a soya ɗan sama-sama a kasko, a dinga shan ƙaramin cokali safe da yamma a madara ko nono. Wasu ma sukan sha cokali babba safe da yamma har sau 3 ma a rana, yana taimakawa sosai. Haɗiyar 'ya'yan Hulba ga wanda zai jure kenan, yana iya haɗiyar 'ya'yan hulba, yana taimakawa wajen gyara ƙwayar cikin nono. Ga namijin da ke fama da toshewar gaba, wato mafitsara, ana tafasa 'ya'yan hulba a bashi yana sha, yana narkar da tsakuwa ya samu hanyar gudanar da rayuwarsa kamar kowa. Ciwon maƙogwaro da ciwon ƙoda, ana tafasa 'ya'yan hulba cikin cokali 2 a ruwa kofi 1, a saka zuma a dinga sha, yana taimakawa sosai. Wannan kaɗan kenan, wallahu ta'ala a'lam. Za ku iya riskar mu a santa na namu da ke cikin garin Kano, Nigeria, tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Bako MFR ga masu neman ƙarin bayani kenan. Ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu ita ne 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su iya samun mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a koda yaushe Hassana Nabulisi Bako, Real Oganiya Hasina. Na gode, ma'assalam.